To ma saurare, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin wannan shiri mai suna Ki San Kanki. Inda muke karanta muku littattafan Hausa. Kuma har yanzu muna na cikin littafinmu mai suna Alƙawari kashi na ɗaya. Littafin da fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Sunana Muhammad. Ai Muhammad Asoke Lefe da nake karanta muku shi sannu a hankali. Idan ba ku manta ba, mun kwana ne a daidai lokacin da Gadiba ta ƙwalla ƙara tana ihu a daidai lokacin da suke waya da mahaifinta Alhaji Maru, inda ƙawarta ta ci gaba da cewa shine ka dalla mata mari? Abin da ya faru kenan, jami'an tsaro suka zo suka saka ya sayyadi a mota aka tafi da shi. A nan muka kwana, yanzu kuma za mu ɗora. Bayan tafiya da ya sayyadi, hankalin al'umma da yawa ya tashi, musamman ganin ya sayyadi a bayan a kori kura ta jami'an tsaro. Kowa yana faɗa albarkacin bakin shi. Mutumin da ba a taɓa ganin faɗan shi da wani ba ko wata, amma me ya sayyadi ya aikata da har aka saka shi a cikin wannan mota? Waɗansu suna faɗin, ai dama ya sayyadan nan sai abin da Allah ya yi, komai za su iya aikatawa. Ai dama ba a iya shaidar mutum, kai dai kawai ka bari ka gani. Kullum shi kenan da jallabiya da wani dogon carbi, gashi da asuwaki, amma gashi 'yan mata sun jawo an saka shi a mota. To ai wannan ne ma ya fito fili, wa ya san abin da ya aikata? Ana ta zunɗe da baƙar maganganu kala daban-daban. Gadiba farin ciki ne mamaye mata zuciya, to amma can kuma sai aka ga ta shiga motar ta yi jigum, abin ya tayar mata da hankali matuƙa. Ta yi wa ya sayyadi sharri bisa goyon baya da zigar ƙawarta. Sai dai a yanzu kuma hankalinta ya dugunzuma, zuciyarta ta ɗauki zafi, wani hawaye ne mai raɗaɗin gaske ya ci gaba da ketowa ta kan lallausan kumatunta, wadda ƙawarta ta kalle ta ta ce, a yaya ke da zaki ci gaba da farin ciki? An kame miki wadda ya tsaya miki a rai, amma kuma zaki ci gaba da zubar da hawayenki. Haba, kyakkyawar mace, yar daraja, wadda suka taso a cikin dukiya. Ki tuna fa mahaifinki, duk nahiyar nan babu wadda ya kai shi zama attajiri. Mahaifiyarki, hurɗarta da dukkanin mu'amalarta tana yi ne a ƙasashen ƙetare, musamman yankin Larabawa da take mu'amalarta. Ke fa babbar mace ce mai kima da daraja, wadda ake sha'awa da burin ganin an mallake ki. Ki duba kyan tsari da surarki da dirinki da ilimi da kuma wani kyakkyawan ido naki. Bai kamata ba, ba girmanki ba ne a ce samari a layi su ganki kina kuka hawaye bibbiyu. Sauri ta yi ta sanya tishu da ke hannunta mai laushi da ƙamshi ta goge hawayen da ke kai kawo a kan kumatunta masu daraja. Ta ce, ba komai, mu shiga mota, amma a yanzu sai dai ki ja mu, domin idanuna baya iya ganin komai face ya sayyadi. Ajiyar zuciya ƙawarta ta yi, ta ce, lallai tasirin addu'o'i da tsafe-tsafen da ya sayyadi yake yi ya fara cimma zuciyarki, amma na yi matuƙar mamakin ganin yadda kika rikice. To ni zan taimaki rayuwarki, domin malam na tsalle ɗaya zai iya fitar da ke daga cikin wannan ƙangin, ko da kuwa komai nawa zai ƙare, sai na ceci rayuwarki a matsayinki na babbar ƙawa a gare ni, mai share min hawaye, mai tururi a duk lokacin da na yi tunanin kokawa. To masu saurare, ina fatan za ku bi mu a shiri na gaba don ganin wace irin gudunmawa wannan ƙawa za ta ba wa aminiyarta Gadiba, 'yar gidan Alhaji Maru, wadda take alfahari da mahaifiyarta Hajiya Ramma. A madadin mawallafin wannan littafi MIM, sai kuma ni da nake karanto muku shi sannu a hankali, Muhammad Ai Muhammad a soke lefe, nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba. Saduwar alkhairi.
Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu Da zarar mun.